Alaramma, Yau duniya muke so ta yi mana alƙalanci.
Alhaji. Alhamdulillah.
Na farko, mutanenmu na kasa gane karatunsu. Na farko, daga cikin magana sai su ce maka annabi yana kuskure. Kuma sai su ce maka, bayan sun ce annabi na kuskure, sai su ce bai yiwuwa kuma a ce Ibnu Taymiyya a cewa ya fahimci abu ba daidai ba. Kuma da ka zo ka ce nan Imamul Bukhari ya yi kuskure, kai kuma sai a kafirta ka. Amma su kuma sai su ce annabi na kuskure. Sun ce annabi na kuskure a bakin su, amma kuma sun ce in ka ce nan Bukhari ya yi kuskure, sai a ce kai kafiri ne. Shi sa nake so a bincike wannan karatun.
To.
Alaramma, saurara suka ji.
Manzo Allah na kuskure. Ba mu son mu faɗi wannan kalma, ma ya zama dole ne saboda ba don kana ɓoye gaskiya. Manzo Allah na kuskure. Bambanci, don a nuna bambancin sama da Allah shine aka kallafa masa ne yin kuskure a matsayin dan adam.
To kaga yanzu nan abin da ya faɗa, ya ce manzo Allah na kuskure a bakin shi wannan mai ƙarya sunan, amma yanzu kuma da ka ce mai nan Imamul Bukhari ya yi kuskure, ya ce duk cikin littafin Imamul Bukhari ba kuskure.
To.
Sun ce kaf komi ya faɗi sahihi ne, kuma bai ga annabi ba shi Imamul Bukhari nan, bai ga sahabi ba, bai ga tabi'i ba ma, amma shi ba a yadda cikin littafin shi akwai kuskure ba, amma kuma ga a bakin sa ya ce annabi na kuskure a bakin mai ƙarya sunna. Amma kuma ba wai maganar sahabi ba fa, sun ce Ibnu Taymiyya wannan, wanda shi kuma Ibnu Taymiyya sai da manzon Allah ya rasu da shekara 651 sannan aka haifi Ibnu Taymiyya. Bayan rasuwan manzo Allah, don an haife shi ne bayan hijira da shekara 661, to sai aka ce a hijira can manzo Allah ya shekara 10, to cire man 10, zai zama in ka cire 10 na hijira ya zama sauran shekara 651, sai da annabi ya rasu da wannan shekarun sannan aka haifi Ibnu Taymiyya. Amma sai suka ce ba yadda za a iya fahimci abu ba daidai ba shi.
To.
Saurari ka ji maganar su, saurara ka ji.
Ba yadda za a ce wai Ibn Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza yayi kaza. Maganar sun faham babu shi. Akwai mutanen da zaka ga suna ƙoƙari amma kuma suna da fahimtar abubuwa a baibai. Wani zaka samu da ikhlasi, wani kuma ba ma ikhlasi, kuma gashi da fahimtar abubuwa a baibai. Wani da ikhlasi dan Allah yake, amma kuma ba ya ganewa. Saboda haka kullum sai ta shiga mutane, shigar da mutane gurin da ba haka abin yake ba. An yi gabas sai yamma da mutane.
To shi yasa na kasa fahimtar su karatu masu gare suna ƙarar su ce ma za su ce ma annabi na kuskure, amma kuma baka isa ka ce shi kuma Bukhari yayi kuskure ba. Dan Allah, wani abu babu daure kai.
Akwai ɗaura kai.
To kan aje ga Bukhari fa, Ibnu Taymiyya wannan wanda sai da manzo Allah ya rasu da shekara 651 aka haife shi ma tukun. Eh?
Gaskiya ne.
Wannan ina alaka shi ma da wasu sahabbai ko wani abu?
Wallahi babu.
Bayan rasu annabi da shekara 651 sannan shi aka haife shi, amma kuma an ce a duniya ba yadda za a iya fahimci abu ba daidai ba. Shi ka'ida duk abun da ya fahimta haka abun nan yake. Amma kuma sai suka ce annabin dugurum, shi kuma suka ce yana kuskure. Eh? A bakin masu ƙare suna ya kamata mu gane wannan abun. In dai a wannan karatun ne kuke so wai ku fahimtar da yaya masu suka, to har abadan duniya mun yi hannun riga da ku gaskiya.
Gaskiya ne.
In yadda da dai wani rubabben karatu wanda zai ce man annabi na kuskure, amma shi kuma Bukhari duk abin da ya faɗa haka yake. Ibnu Taymiyya ma a ce ba yadda za a iya fahimci abu ba daidai ba, kuma ku ce annabi na kuskure, sannan kuma ku ce in fahimce ku ni. A wannan karatu shine na kasa gane wallahi. Wannan kafiri kuma ita cewa su zindiki, in kana da wasu sunaye ma da Allah karu sun yi kaɗan. In dai kana so sai na fahimci wannan shirmen, to babu yadda za ni in fahimci wannan abu.
Gaskiya.
Ba na gane karatun ka a wannan ɓangaren. Alaramma.
Alhaji.
To mu tafi wurin masu kiran waya.
Tambayoyi.